Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Saurayina. Wanda marubuciya Mrs Sadauki ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. Duk ilahirin musulman Nijar sai hada-hadar jajiberin ƙaramar sallah suke yi. ‘Yan mata sai kitso da lalle suke, yayin da ni kuma zuciyata take cike da tsoro, fargaba da zulumi. Suka raunata ruhina, wanda ba komai ya haifar da haka ba sai baƙin alƙawarin da na ɗaukar wa saurayina, wanda duk duniya babu wanda nake so sama da shi. Ido na rumtse gam ina addu'ar da ba za ta guje ba, don in ba yau ba ne gobe sai ya tabbata. A karo na biyu mama ta jefo min tambayar, "Ke Sharifa, ba za ki je ƙunshin ba?" Yanayin yadda ta min magana a tsawace ya saka ni saurin buɗe idon tare da miƙewa daga kwancen da nake. Raunataccen maƙoshina mai cike da ƙishi na daidaita kafin na ce, "Mama, babu fa tabbas fa ganin wata a yau." Sosai mama ta ƙure ni da idonta masu matuƙar razana ni. "Sharifa, mene ne yake damun ki? Yau ke ce kike gudun kwalliyar sallah?" Na sunkuyar da kaina, zuciyata na ɗan bugawa, domin muddin na ci gaba da kallon idon mama, tabbas za ta fahimci wani abu. "Tambayar ki nake, ko Fahad ya ce bai son ki?" Furucinta har ya fi damuwar da ke damuna zama tashin hankali a wurina. Tuni idona suka ciko da ƙwalla, ban san lokacin da na furta, "Gwara na ga mutuwata da wannan ranar. Mama, Fahad shi ne rayuwata, in babu shi babu ni." Tsaki ta ja tana amsa sallamar Papa da ya shigo, a bayansa kuma yaransa ne ɗauke da ledoji. Kallo ɗaya na yi masa na sunne kai ina wasa da yatsuna. "Wa ya taɓa ki?" Papa ya faɗa ba tare da na kalle shi ba na ce, "Ba komai. Me kika yi mata take kuka?" "Ƙunshi kawai na ce ta je ta yi fa." Mama ta faɗa don kare kanta, don duk yadda take da tsanani a kanmu, Papa na yi mata katsalandan don bai son ana takura mu. Tunda ba ta so ai shi kenan, mene ne na takura ta? Saurin barin wurin ne na koma can ɗakina, tun kafin na isa nake jin tsiwar wayata tana ringing ɗin waƙar "Zan rayu da kai zan mutu da kai". Iya Fahad kawai na sa wa shi na musamman. Wayar na cire daga caji, a nan wani kiran ya kuma shigowa. Hannu na rawa na ɗaga, ina jin lokacin da ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Baby na, ina kika aje wayarki? Sama da kira 10 fa na yi, ko kina salon ne ana ƙawata min ke?" Kamar ya? Kamar yana ganina na girgiza kai tare da cewa, "A'a, ban je ba." "Kamar ya baki je ba?" "Heart, ba fa lallai gobe sallah ba. Yau duk ba na jin daɗin jikina." Na furta murya na ɗan rawa don na fahimci kamar ransa ya ɓaci, wanda kuma hakan barazana ce gare ni. "Sharifa, ban son iskanci da rainin hankali. Wato ba kya son cika alƙawarin da kika yi min, shi ne za ki kawo wani banzan tunaninki. Tun da aka haife ki kin taɓa ganin inda aka yi azumi 30? Heart, wallahi ba haka na." Saurin katse ni ya yi ta hanyar cewa, "Ya isa haka malama. Dama na san ba so na kike ba, shi ya sa kika ƙi bari mu zama abu ɗaya." Inna lillahi Heart. Ni ce ban son ka? I mana Rifa. In ba haka ba meye a ciki don kin bani kanki? Ni fa zan aure ki ba wani ba, kuma na faɗa miki zan saka kwaroron roba. Gudun ma idan kina tsoron ɗaukar ciki. Haka hawaye ke min shatata a kumatu. Allah ne shaidata, ina mahaukacin son Fahad, wanda shi kuma ko rabinsa bai yi min. Inda kuma aka samu akasi, mugun tsoronsa da nake ji, yanda nake shakkarsa ko mama albarka. Za a ga wata a yau insha Allah. Ki je a yi miki ƙunshi, kin san ai yana burge ni sosai. Ina so gobe na sha yatsunki fiye da na kullum. Baby na, don Allah ki cika min muradina. Wallahi ke ɗaya nake so nake kuma sha'awa. Ke ma ai shaida ce, Fahad ke faɗa cikin zaƙin muryarsa mai kamar busar sarewa. Ban iya cewa komai ba sai kuka marar sauti. Ya ci gaba da cewa, "Baby na, har fa na samo mana inda za mu huta.
Ɗaki mai kyau har da AC, da ƙyar abokina ya ban aro. Duk don ina son nuna miki irin yadda nake maitar son ki. Furucinsa na ƙarshe ya sa na ɗan ji sanyi kamar wacce aka yi wa dole. Na tambaye shi, "Heart, da gaske kana so na sosai?" Sai da ya yi murmushi mai sauti sannan ya ce min, "Fiye da so." Nan fuskata ta cika da annuri kan ka ce wani abu. Mun fake da hirar soyayya wacce babu wani abin albarka a ciki sai yadda za mu kasance a gobe. Bayan ya kashe wayar ne na nufi toilet cike da don yin ɗahara saboda yanayin da na tsinci kaina. Bayan na fito na shirya tsaf na fito domin zuwa gun ƙunshi. Kuɗi mama ta bani kafin direba ya kai ni. Ko da na isa gidan cike yake da jama'a. Tana ganina ta miƙe ta zo ta rungume ni tana ihu tare da cewa, "Na zata ba za ki zo ba." Na ɗan ture ta ina hararta na ce, "Kar ki wani nuna kin damu tunda ban ga kin kira ni ba. Hankalina ne ya ɗauku. Zauna in ƙarasa wannan sai na yi miki." Ta faɗa tare da jawo min kujera. A haka muke yin hira ta tsokana har ta zo ta same ni ta soma yi min. Wanda iya yatsun hannu ne dama nake yi wa lalle. A ƙafa kuwa daidai sawu ne ake yi wa kwalliya. Amma duk da haka da zan tafi sai da na ajiye mata kuɗi wanda ita kanta Ramlat ɗin ba ta sani ba. A cikin wannan wunin tunanina ya rabu biyu, na ganin wata da kuma abin da zai faru a gobe. A cikin wannan zulumin muka sha ruwa har muka tafi sallah muka dawo. Kamar mara lafiya haka na kwanta a doguwar kujera. Na ƙura wa TV ido ina jiran jin labaru. Yayuna maza kuwa sai ciye-ciye suke suna hira da mama. Ina jin su suna tambayar lafiya yau auta ta kasa cin komai. Amma mama ta share su. Ana sanarwa an ga wata na ji duk ilahirin hankalina ya tashi. Sam na kasa ɓoye damuwata har sai da na fiddo ta fili. Inna lillahi, shi kenan gobe sallah? Ka ji min zancen banza? Ganin watan ne kike inna lillahi? Ya Mustapha ya tambaya a tsawace wanda shigowarsa kenan. Na yunƙura na tashi, hakan ya yi daidai da shigowar kiran Fahad. Hannu na rawa na ɗaga kiran. Ya tabbata gobe sallah. Shi ne abin da Fahad ɗin ya faɗa cike da murna, wacce nake da yaƙinin ba wai don saboda sallah ba ne, shi kawai don zai karɓi budurcina ne a goben kamar yadda na masa alƙawari. A sanyaye na furta, "Ni ma yanzun nake gani a Tele Sahel. Lafiya na ji duk kin yi sanyi?" Gajiya ce kawai, azumin yau ya ɗan wahalar da ni kuma na fita na yi ƙunshi. Na furta tare da ɓoye masa damuwata don gudun ɓacin ransa. Gobe da ƙarfe nawa za ki zo? Ya tambaye ni. Zan zo, kar ka damu. Na furta cikin salon kwantar masa da hankali da ba shi tabbaci. Mun yi hira sosai kafin ya min sallama. Waigowar da zan yi sai na ga kamar inuwar mutum ta yi saurin barin ƙofar ɗakina. Na basar tare da shiga toilet na sakarwa sumar kaina da ke tsefar ruwa. Sai faman lumshe ido nake ina nazarin anya zan amince na bayar da kyautar abu mafi muhimmanci a rayuwata? Shin in ma na yarda mama za ta iya ganewa? Sai kuma na cije leɓena na ƙasa kafin na ɗauro towel na fito. Mama na tarar zaune bakin gadona hannunta riƙe da wata sarƙa mai shegen kyau sai juya ta take. Zo nan ki gwada na gani in za ta yi miki. Na ji furucinta daga sama. Kusa da ita na matsa tare da karɓa na duƙa na ɗaura sarƙa. Na ɗaura sarƙar ƙafar na saka ta tsakiyar biyun sarƙoƙin da ke ƙafar haguna, wani abu mai kamar shock ɗin lantarki na ji ya ɗan kama ni. Sai kuma na ji kamar ƙafar ta yi min nauyi. Amma duk da haka bai hana ni bayyana murnata ba. Ganin farar fatar tawa ta ƙara yin kyau. Na gode mama. Na furta ina shafa sarƙar ba tare da ta ce komai ba ta tashi ta fita. Na bi bayanta da kallo ina tambayar zuci. Lafiya? Me ke damun mama? Ba yau ba ne ta fara bani kyauta irin wannan. Hasali ma duk ita ta bani sarƙoƙin da ke ƙafata. Kasancewar saƙa ta ya zama kamar al'adar mu ce buzaye. A gaggauce na shirya cikin rigar bacci na haye bed. Lambar Anty Maimuna yayata wacce nake bi ma na kira. Bayan mun gaisa na marairaice murya na ce, "Anty, don Allah ki kira mama ki ce kina so na zo na taya ki aikin abincin sallah. Wallahi duk ya Mustapha ya takura ni. Ina tsoron ya dake ni."
Ai kuwa dama ina da niyyar yin haka, sai dai sanin halinki na ƙiwa shi ya sa ban roƙi alfarmar ba. Ta faɗa tana dariya. Ni ma dariyar ne kafin na kashe. Ina nan kwance ina tunani har barci ya ɗauke ni. Sai sallar asuba da na tashi. Ina zaune kan sallaya mama ta shigo. Ko gaishe ta ban yi ba saboda ta wani haɗe fuska. Ta ce, ki tashi ki shirya, direba zai kai ki gidan Maimuna. Wajen me kuma yau sallah? Na yi tambayar ina ɓoye murnata kamar ba ni na shirya plan ɗin ba. Sharifa, umarni na baki, in kin je kin ga abin da za ki yi ɗin. Tana gama faɗa ta fice. Har da tsallen murna na yi kafin na shirya cikin wasu arnan ƙananun kaya. Sai na saka doguwar riga a sama. Ɗinkin sallah na na saka a leda kafin na fito ina kumbure-kumbure irin ban son zuwa. Haka na yi wa mama sallama bayan ta kawo ni bakin mota. Ta shaida wa direba inda zai kai ni. Gidan baya na zauna na hakimce tare da tsara text na tura wa Fahad. Ina ɗago idona suka sarƙe da na Mubashir. Mubashir direba na. Na tamke fuska ba tare da na ce masa uffam ba, a haka dai ya kai ni har ƙofar gidan Anty Maimuna. Da na fita daga mota ƙin tafiya ya hakan na ja tsaki ƙasa-ƙasa tare da tura ƙofa na shiga na yi tsaye. Ban fito ba sai da na ji ƙarar mota. Bayan layi na nufa inda muka ajiye magana da Fahad zai tsaya jira na. Ai kuwa yana zaune kan tsohon mashin roba-roba. Ina haɗa ido da shi na ji sanyi ya ratsa ni. Da ya sakar min makin murmushinsa kuwa ji na yi kamar na some don daɗi. A shagwaɓe na ƙarasa, shi kuma ya wani jawo ni kaina ya bugu da ƙirjinsa. Baby na, ya furta cikin wani salon tayar da hankali yana jan numfashi. Ban kai ga amsawa ba ya fara shafa yatsuna da suka sha lalle. Zo ki hau, yau ke za ki tuƙa mu. Ya furta yana daɗa jawo ni. Da murna na hau babur ɗin yana bayana. Na lula da mu a direction ɗin da yake nuna min. Hannuwansa biyu sarƙaye da cikina, haɓarsa kan kafaɗata. Haka nake tuƙin ba tare da mun ishi kowa kallo ba. Kasancewar muna cikin babban birnin Niamey har muka isa wani haɗaɗɗen gida. Fahad ya saka babur ɗin ciki, ni kuma ina take masa baya har cikin falon ɗakin. Tun a nan wasa ya fara, zalamarsa ta fara fitowa ƙarara, musamman da na cire abayar sama. Rawa ta kai rawa har muka zube kan doguwar kujera. A yadda na ga Fahad ya fita hayyacinsa, na gan shi kuma a zahiri babu sutura jikinsa, ya tado min tsohuwar fargaba da tsoron da na binne tun a gida. Yadda Fahad ya raba mu kaf da suturar jikinmu ya sa na sadaukar na miƙa wuya. Na rintse ido ina jin wani baƙin ciki na taso min a ƙahon zuciya. Jira kawai nake na ji azaba ta ratsa ni kamar yadda nake ji ƙawayena na faɗa da zafi. Sai dai shirun da na ji ya sa na buɗe idona, Fahad na gani a zaune ya kafe jikina da ido kawai. Na ɗan yunƙura na tashi zaune, ban kai ga tambayar shi ba na ga jini duk ya ɓata gun da na kwanta. Jinin mene ne? Na tambaya a ɗan tsorace, sai a lokacin ya kafe ni da miyagun idonsu masu saka zuciyata rauni. Dama kin san kina period ba ki faɗa min ba um? Ita ce tambayar da ya yi min. Na girgiza kai cike da tsoronsa na ce, a'a, sai fa 12 ga wata nake yi. Ko ka manta? To me ya kawo shi 9 ga wata iye? Ya min wata tsawa da ta sa duk na firgice har na kasa ba shi amsa. Ya ci gaba da cewa, wato magani kika sha ko? A'a wallahi Had, ban sha komai ba, sai dai in stress ce ta sa ya zo lokacinsa bai yi ba. Na faɗa cikin rawar jiki muryata na rawa. Wani wawan mari ya ɗauke ni da shi kafin ya ce, kenan baƙin cikin kasancewa da junanmu kike? Sharifa, ba kya so na. Yanzu na gane. Yanzun nan na gama gane cewa ba kya so na, na gode. Yana gama faɗa ya dire ya nufi wata ƙofa ya shiga, can sai na ji ƙarar ruwa, alamun wanka yake yi. Hankalina ne ya yi mugun tashi ganin irin fushin da ya yi har da ikirarin wai ba na son shi. Wanda a duniya in akwai kalmar da na tsana bayan wannan take. Cikin fitar hayyaci na miƙe na bi bayan shi, tsaye yake. Shower na ta taruwa a kansa, amma farin sanin da na masa har na fahimci idonsa ma zubar ruwan suke. A haka ya watso min su, sun yi ja kamar nunannen tumatir. Kamar wacce ta zauce na taka gunshi, abin da na yi sam ban yi tunanin zan iya taɓa jikin nashi ba ma. A.
Amma sai ya wani kwaɓe, sai ya wani tunkuɗe min hannu ya tura ni na yi tagal-tagal zan faɗa. Zan faɗa a kan madubi, ya saurin cafko hannuna ya haɗe ni da ƙirjin shi. A tare muka saki ajiyar zuciya. Had, ina son ka, don Allah kar ka sake furta haka. Zo ka yi a hakan. Na furta cikin gunjin kuka ina mai matse damatsen shi irin na 'yan dambe. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.